Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya bayyana matsayarsa kan takara a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ba zai tsaya takara kowane irin makami ba a zaɓen 2027, inda ya ce burinsa kawai ya samarwa jiharsa da Najeriya nagartattun shugabanni. Ya bayyana hakan ne a ranar Laraba a Kaduna lokacin da ya karɓi wasu matasa ƙarƙashin jagorancin Aliyu Bello da suka sauya sheka zuwa jam'iyyar haɗakar 'yan adawa ta ADC. El Rufa'i ya kuma soki lamarin gwamnati mai ci, inda ya ce 'yan Najeriya na ganin gazawarta karara ba tare da wani ya yi musu karin bayani ba. Ba abin da wannan gwamnati ke yi banda karya a kulle yaumi, kowa ya san gaskiya. Ni bana neman kowace irin kujera, ba zan tsaya takarar senata ba ko ma wani irin matsayi, shi yasa nake roƙonku da ku zo mu haɗa hannu mu kori azzalumai, in ji shi. Ya ce a baya abin da ya tsara shine bayan ya sauka daga gwamna zai yi ritaya daga harkokin siyasa baki ɗaya, amma abubuwa da suka faru ne suka tilasta masa dawowa, ko da yake babu buƙatar kashin kansa a ciki. Tsohon gwamnan ya ce burinsa shine ya taimaka wa matasa da mata masu rajin kawo ci gaba domin karɓar ragamar siyasa, kawo canji da ake buƙata. Daga nan sai ya buƙaci mutane da su je su yi rijistan zaɓe da aka fara domin shiga harkokin zaɓe ka'in da na'in. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.